Wallahi al'azim, tun da nake duniya ban taɓa kai wani mawaƙi wajen malami a yi mashi asiri ba tun da Allah ya halicce ni. Idan kuma na kai shi, Allah ya saka mashi. Amma na san akwai mawaƙan da suke faɗa da ni, akwai wanda kuma suke ganin kamar ina yi masa hakan. To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Dr. Abdu Guda, kamar yadda kuka sani, mawaƙi kuma ɗan wasan Hausa, jarumi a masana'antar shirya fina-finai, kuma a wani ɓangaren ɗan kasuwa. Tarihi na a gurguje kamar da ka buƙata, ni haifafen garin Katsina ne, wata unguwa da ake ce ma a wurin Ambate Primary School, nan wajen unguwar Madawaki. A nan ne primary school, ba mu ƙarasa ba, muka taso muka dawo nan Ƙofar Ƙaura. Daga nan na dasa UPE, na gama, na wuce ATC, wato Arabic Teachers College. Daga nan sai na shiga harkar waƙa. Ina cikin harkar waƙa, kafin in shiga harkar waƙan da ina dan sayar da kayan provision. To ƙarshe da na gama makarantar, ba zan manta ba, sai na tattara kayayyakin, sai na sayar, sai na siyo kayan kiɗa. Na ce ni zan yi waƙa. Na tambayi mahaifina, ya yadda? Sai ce to mu dai waƙan nan ba mu gaje ta ba, to amma dai in ba shi kwana 2 ya shawara. To cikin ikon Allah ya je shawara da marigayi Hali Braza, ba zan manta ba. A wannan lokaci ya sa aka kira ni, na zo, ya ce ya ji abin da mahaifina ya faɗa, kuma mahaifina ya amince in je in yi, Allah ya ba da sa'a. To kawai yanzu dai kusan wannan dai a gurguje shine tarihina a harkan waƙa. Duk da ka buƙaci in yi bayani akan an san fannoni daban-daban a harkan waƙa, na ɗauki ɓangare na gargajiya, na kuma ɗauki ɓangare na waƙoƙin zamani. Sannan haka zalika akwai waƙa ta kai tsaye, ma'ana wanda ake ce ma live performance kenan. Akwai kuma wadda ake ta miming ɗin. To ita kanta ta live performance ɗin nakan yi kusan da kayan kiɗa daban-daban. Zan iya yi da kayan gargajiya, zan iya yi da na zamani su ma kuma haka. To insha Allah ka ji dai har zuwa yanzu a inda muke.
Idan muka dawo baya, a farko can can da ana shi ita wannan waƙan ne da abin da za mu iya cewa kamar talle kenan, wanda ake haɗa fata da sauransu. Kuma a haka a haka haka zamani ya zo kuma kuka riski zamanin ko kuka shiga zamani ɗin. So menene ya kwaɗaitar da kai, duba da idan muka ga cewa har yanzu a baya akwai mawaƙan gargajiya ɗin wanda sun ƙi shiga zamanin, suna dai nan akan wannan tsohuwar al'ada ɗin ta waƙoƙin gargajiya, amma kai duka ka haɗa biyu lokaci ɗaya?
To, ni gaskiya dama tun da na tashi a yanayin tsarina na rayuwa, za ka ga ni idan ka ce Allah ɗaya ne, na yadda, zan yi dogaro da haka kuma haka yake. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da a tsari na rayuwa idan ka yadda da Allah ya ce, Annabi ya ce, to duk foundation ɗin da zaka gina, zaka gina shi a tsari mai kyau. Farko dai a musulunce da kuma kira da iyaye suke mana, sun ce mu tashi mu nemi na kanmu, mu nemi gumunmu, mu nemi haƙƙinmu. Idan ka ga kana kan wannan hanyar kamar tana ɗan ka ƙara riƙe ta, idan akwai dama ƙara buɗe wata domin ka samu abubuwan da kake buƙata. Ni gaskiya a ra'ayina ma ba kan na fara waƙa ne dai in samu kuɗi ba, kawai ra'ayina ne. Na ji ina da ra'ayin in yi waƙa, na zo har na shige ta. Za ka ga ci gaban da na samu, waƙar ta gargajiya ita na fara, to amma ci gaban da na samu na ɓangaren kuma kayan zamanin na wasu ɓangarorin, a ɓangaren gargajiya ban same shi ba gaskiya. Saboda a lokacin da nake yi da gargajiya, har yanzu ma ina yi, don kusan kowane lokaci idan zan je biki a nan cikin garin Katsina da kayan gargajiya ake fita. Sai idan zan fita wasu garuruwan ne nake tafiya da kayan band. To kaga waƙoƙin bidiyo da na yi na album su ne waƙoƙin da suka sa na fita ƙasashen waje, kuma saƙonninsu ya kai duk inda ba na tunani. Tunda akwai wani lokaci da na tsinci kaina cikin ɗaya daga wasu ƙasashen da na je, inda nake mamakin wai ni yaya aka yi har na samu dama da nasarar zuwa wannan ƙasar, na ga irin soyayya da ake nuna min. To kuma ka san abu idan Allah ya riga ya tsara, Kai dai zaka tsaya kai ta wannan ɗinka, amma Allah ya riga ya gama nashi. Amma haƙiƙa tsakani ga Allah an samu abubuwan da ban taɓa tunani a rayuwata za a samu ba. Sannan ita kuma gargajiya wani abu ne wanda kusan ni kaina bana son a sake gargajiya, saboda ita gargajiya tana da matuƙar muhimmanci kuma tana da ɓangaren ta da take taka rawa. Saboda idan mu misali kamar yadda ake kallon mu yanzu a duniyar waƙa, idan aka ce mun saki layin gargajiya, to dukan ɗauko hanya ta kare gargajiya. Muna so koya ne kamar kaga ɓangaren gargajiya shi advantage ɗin shi
Raya al'ada.
Yawwa, akwai raya al'adu da haɓaka harshenmu, adabi da harshe da sauransu. To wannan abun ba ƙaramin taimaka mana yake ba wajen isar da saƙo ga mutanen da ba su jin Hausa ma, saboda mun ga abubuwa daban-daban a gaskiya. Kuma akwai mutanen da suka rubuta project akan waƙoƙina daga jami'o'i daban-daban, hada wanda nake na gargajiya. To kaga kowanne da ɓangaren shi kenan. To wannan shi ne.
Mutanen da suke gayyatar ka zuwa wani shirin program nasu, shirye-shiryensu na biki ko wani abu makamancin haka, sun fi sha'awar menene a fahimtar ka? Shin sun fi sha'awar ka je da kayan gargajiya ne ko dai na zamani ko dai kusan duk ɗaya ne?
To ai kaga aka ce kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Wani zaka ga idan ka je ka samu kwali ma kana buga mashi tsalle zai ta murna yana jin daɗi. Ai shi saƙon na farin ciki yana nan ga me ya faru za a yi murna. Saboda haka wani yana da ra'ayin ka buga mashi na gargajiya, ba zai taɓa jin daɗin wancan na zamanin ba. Wani kuma ba zan manta ba, akwai wata amarya da muka yi wasa nan cikin Katsina ba a daɗe ba. Ta ce za mu yi mata da kayan band. Dalilin da ya sa mata kira ni kenan. Kayan irin su jita haka da sauransu. Sai na ce to ba damuwa. Da yamma ta ƙure sosai, makaɗan da ke man kiɗa na kira wasu daga Niger da wasu daga Kano, ba su ƙaraso ba. Sai take cewa to ai ita gaskiya buƙatar ta a dai mata da kayan nan na zamani. Ita ba ta son talla. Sai to shi kenan. Shi talla kawai da ka ɗauka minti 15 an je an haɗa an gama. Su kuma ana kashe awa 2 ma ana haɗa kayayyakin. To kuma kaga ita ga ra'ayinta abin da take so, na yi na yi ai mata da tallayen yadda na ga Katsina ana son tallaye. To amma dai take ita ga abin da take so kuma dole shi aka yi mata. Za ka ga wani yana son tallaye, wani yana son kayan jita. Amma mafi akasari a cikin jihar Katsina gaskiya an fi son kayan tallaye. Wannan shi ne.
To tun daga lokacin da aka fara harkar waƙa ɗin zuwa yanzu an ka samu shekara nawa?
Turƙa shi. Turƙa shi. To gaskiya ni inda shawara zan ba da a wannan tambayar sai in ce maka shekara na da yawa. Yawwa, sai a jeho ta tambaya.
To da na so in tambayi ko za a iya tunanin yawan waƙoƙin da aka yi, amma tunda har shekaru sun yi, sun shige, ba za a iya gane yawan waƙoƙi ba.
Saboda mostly za ka ji mutane suna irin gardama tsakaninsu. Ka kai shekara nawa kana waƙa, ka kai shekara nawa kana waƙa, ka kai. To ni akwai lokacin da na zo na faɗa na ce ma ga adadin shekarun, sai akwai wani ƙani na Kabiru. Kamar shi ma na ga ya ɗan ma raba gardaman ya zo ya faɗi ma shi ya san shekaran. Ya san lokacin da aka fara, ya san komai shi ya faɗa. To shi ya sanya. Amma adadin waƙoƙi gaskiya ni tsakani ga Allah ba ni lissafin waƙoƙi na. Amma dai nakan ji ka ji wani mawaƙi ya ce yana da waƙa ka 1000 ko sama da 1000 ko dubu kaza ko ɗari kaza. Za ka ji irin magoya baya su ce ina da waƙoƙinka sama da dubu kaza ko kuma ina da waƙoƙi adadin kaza. To abin da ya sa waƙoƙin ba za su taɓa ƙirguwa ba. Misali kamar idan aka je wajen wani taro ko wani biki ko wani abu, misali idan za a yi waƙa kai tsaye live, za a yi ma ko amarya da ango sabuwar waƙa ko wani mai kuɗi ne ko wani basarake da dai sauransu. To kuma zai yi wuya gaskiya a ji ba a yi sabuwar waƙa ba. To kuma idan har akwai wannan, to kaga aka ce bari a ƙididdiga shekarun da aka yi ana yi, zai yi wuya a lissafa gaskiya.
Yawwa. To dukkan al'amura yana tafiya da ƙalubale da nasara. Daga lokacin da aka fara waƙan aka ɗaga aka kai inda ba a ma tunanin an kai ɗin. Wane irin nasarori ne waɗanda za a iya cewa ka samu a cikin harkar?
To, Gaskiya an samu nasarori sosai, saboda babban nasarar da na samu, farko dai ina zama da mutane lafiya. Sai dai a harka ta sana'a dole za ka ga za ka birge wani, kuma kowace irin sana'a ce, wani kuma za ka ɓata mashi, wani kuma zai ga dalilin ɗaukakar da ka samu, to zai ɗan nemi ya ɗan kawo wani cikas ɗinka ko wasu abubuwa. To ni bana kallon wannan ma misali a matsayin wani abu. Amma babban nasara ni dai na ga na tashi a cikin jinsi na musulmi. Na tashi a matsayin musulmi kuma ina ɗauke da soyayyar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. To ni ina ganin wannan babban nasara ce. Amma duk wani abu da ka sani ana yi wa mawaƙi ko an yi mashi, to gaskiya zan ce ni jirgin sama ne dai kawai ba a taɓa bani ba. Ɓangaren wannan kenan. Sannan akwai mutanen da na sani wanda ban taɓa tunanin a rayuwa zan san su ba. Sannan har gobe har jibi ina da alfarma daga nan har Bila. To wannan ba ƙaramar alfarma ba ce ba. Kuma sau da yawa ina gani idan muka shirya muka je wasu wurare da mutane, mawaƙa ma 'yan uwana suna girmama ni darajar rigan su fara wannan waƙan da na yi da kuma matsayin da Allah ya kai ni. Dan idan wani mawaƙi ya taka wani mataki, to in dai ban taka wannan matakin ba, kila na taka na sama da shi gaskiya. Saboda su da kansu akwai irin mawaƙanmu za ka ga akwai irin, kaga misali yanzu irin a ce irin su Gwanja su waye, akwai girmamawa tsakanina da su sosai. Suna girmama ni tsakani da Allah, suna mutunta ni. Sannan idan ka ɗauka kamar irin su Hamisu Breaker, idan Hamisu baya kiran sunana ma sai dai ce legend. To kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba duka irin mawaƙa. Sannan ba zan manta ba, akwai irin manya-manyan mawaƙa wanda idan ban nan ma gidana sukan zo su yi abin alkhairi kuma ba za su faɗa min ba. Ba zan manta ba irin su Baban Chinedu da sauransu. Ana yi gaskiya, to ina jin daɗi. Sannan ina tare da su jagora Abdul Ahmad, wanda shi ma sanadiyar shi an samu nasarori ƙwarai da gaske. To wannan dai ga su nan a wannan ɓangaren tsakanina da 'yan uwana mawaƙa nake magana kenan, da alkhairai da sauransu. Sannan kyaututtuka na lambar yabo na samu a jami'o'i ba zan iya kirgawa ba. Don yanzu akwai takardun da idan ina fiddo su ina ganin certificate certificate, ni kaina sai in yi mamaki yaushe ma aka bani su. Ba zan iya kirgawa ba gaskiya. Sannan akwai wannan kyauta ta jami'a, wannan ABU, wadda aka bani a dakta, wanda kamar cikin wasiƙarsa da suka rubuta cewa ma ni ne mutum na uku da aka yi ma wannan. To kaga wannan abin alfahari ne a matsayina da dai ƙarancin shekaruna a cikin mawaƙa na samu wannan, ba ƙaramar karramawa ba ce. Abu na biyu, akwai international award da nake alfahari da shi. Kamar ina ganin yanzu daga nan ma ga ya can kuma za ku gan shi, za ka gan shi kamar golden award ne haka, wanda aka bani a cikin ƙasar Sudan. Wannan award ina alfahari da shi gaskiya ƙwarai, don sai da aka tara mutane sosai fiye da yadda ba ku tunani aka bani shi. Ga kyaututtuka nan kuma da yawa. Kuma yanzu haka magana da nake maka, ina ga shekaran jiya ne aka yi taro na karrama ni, wanda ƙungiyoyin masoyana suka yi taro aka karrama ni a matsayin mawaƙi na farko da ya fara album a ƙasar Hausa, ko in ce a Najeriya. Album dai irin normal album, ba wanda ake ɗaukan makaɗa na gargajiya suna yi ba haka. A'a, album abin da ake kira kundi. Yawwa, ni ne na fara. Ina ga sai da ne shekara 2 da fara sannan 'yan Kano suka fara. Wanda idan ba ku manta ba, ni na featuring Adamu Zango a cikin waƙar Katsina Katsina Gari da Oya Oya Mai Cashewa da sauransu. Daga baya su kuma suka zo suka ɗauka, su ma suka ci gaba. To ko gobe idan aka haɗu za ka ga wannan girmamawar akwai ta. To wannan ma nasara ce. To ina gani dai a banda wannan akwai sarautu da aka ɗan samu. Ta ai nasarorin nan dai ba su ƙirguwa. Ga jama'a ƙarshe shine ita ce babban nasara.
Ya zancen ƙalubale kuma?
To, aini a tunanina duk mai rai, ko da ba waƙa kake yi ba, dole za ka fuskanci ƙalubale. Kuma shi ƙalubale idan babu shi a cikin rayuwa, ba za ka taɓa neman ka gyara kurakuran da kai kake aikatawa ba. Saboda haka shi ƙalubale ina ɗaukar shi akwai wanda zai zo irin Ba tsammani, ba zato ba tsammani. Ƙalubale ne wanda zaka duba, wanda zaka iya wani abu kai, akwai wanda kuma haka Allah ya kaddara maka, baka da yadda zaka yi. To amma ni gaskiya, tunda Allah yana rufa min asiri, da wahala ka ga, ban ce na fi kowane mawaƙi rufin asiri ba, amma da wahala ni kaga gaskiya na shiga irin wata tangal tangal na yaya zan yi. To tunda Allah ya rufa min asiri da zuri'a da iyali, ina zaune da 'yan uwana lafiya, ina zaune da kowa lafiya, ina zaune da iyayen gidana lafiya, kuma ban zuwa gidan wani mai kuɗi. Tunda aka ƙirƙiri jihar Katsina a ce an ganni na je maula, wallahi tallahi ban taɓa zuwa ba, kuma ban zuwa. Kaga ina zaune cikin rufin asiri. To idan wani ƙalubale ya zo, to a sai in kau da shi gefe, sai mai da shi wannan ba komai ba ne ba. Ba aikin gwamnati nake ba, amma kullum ina cikin rufin asiri, ina zaune da kowa lafiya. To gaskiya ni bana tunanin ƙalubale ko na wani mawaƙi ko na wani abu.
To a ƙarshe, wani shawara za ka ba mawaƙa wanda suke tasowa?
Eh, to gaskiya akwai shawarwari. Na farko zan fara bayarwa akan mawaƙa: mu ji tsoron Allah, mu rinka tantance waƙoƙinmu. Duk da akwai wani wurin da zaka je dole sai ka ɗan saki layi kaɗan zaka samu abin da kake so, musamman mawaƙa a irin na gidan biki haka. Dole akwai abin da sai an ɗan yi masa wani abu wanda za su ji, kasan mata iyayenmu. To amma duk da haka, waƙa da za a yi ta kamar a rubuce, to akwai yadda ya kamata a tace ta, a tantance ta. Sannan kamar yadda kuke gani, ni ina haɗa nasarorina da bin iyayena da nai, kamar yadda na faɗa, da soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ni da kuke gani yanzu in na faɗi wata magana da wahala a yadda, amma dai na sani ga mai imani zai da abin da zan faɗa. Wallahi al'azim, tun da nake duniya ban taɓa kai wani mawaƙi wajen malami a yi mashi asiri ba tun da Allah ya halicce ni. Idan kuma na kai shi, Allah ya saka mashi. Amma na san akwai mawaƙan da suke faɗa da ni, akwai wanda kuma suke ganin kamar ina yi masa hakan. To shi yasa ma ni nake zaune lafiya. Duk lokacin da ka ganni cikin kwanciyar hankali, ban da wani tashin hankali. Wallahi ni ban jefa jefa tsakanina da mawaƙi. Ina ba mawaƙa yan uwana shawara, da zaran ka fahimci wani ko yana neman ka da fitina ko na abu, ka kauce ka bashe ta kayan shi shi kaɗai, sai ka zauna lafiya. Don hasali lokacin da aka yi su yan waƙoƙi na zage-zage, akwai yara na da suka taso suka yi ta ƙoƙarin mai da martani. Duk da haka masoyana na bayan fili suka yi ƙoƙarin cewar in yi ƙoƙari ko waƙa ɗaya in yi wanda zan ɗan sanya su masu ɗan samu natsuwa. To sai na ɗan yi wata waƙa wadda ake kira Sarki a menene, Gambara. Yawa, Gambara sunan waƙa. To kuma duk da haka dai yanzu idan na je irin waƙa live nakan ɗan yi wasu abubuwa. To amma daga baya nake ta tunani, in dai na yarda cewa Allah ya bani baiwa da bambanci mai nisa tsakanina da mawaƙa, to bai kamata in je ma ina biye ma wani mawaƙi ina zagin shi ba, ko ina tozarta iyayen shi ko wani abu. Gaskiya ni kaina wannan abun yanzu na gano cewar ba daidai ba ne ba. Zama lafiya shine. Kuma idan Allah yana son ka, yana tare da kai, duk in duniya za ta ƙi ka, shirme ne. Tunda za ka ga akwai mawaƙan da mawaƙi zai iya biki kusan 30 a wata, amma ni idan kuma na biki ɗaya kuma an gama. Kuma idan ka kula kuma ba dogara ne da waƙa wai sai an je wajen biki ba. Allah da ya rufa man asiri daga kowane angul. Tsakani ga Allah ina cikin godiyar Allah. Saboda haka ina son mawaƙa yan uwana wanda suke da irin wani hali wanda ya saba mana, to ni ina ba su shawara su zo su bi hanya mai kyau, su yi haƙuri, su zauna lafiya, saboda waƙan nan Allah ya sa za mu ci abinci. Amma ni har kullum ina faɗa cewa ni ban fatan in dawwama har abada waƙa nake. To wannan shine dai shawarata.
Kana goyon bayan samar da hukumar sanya ido da tace waƙoƙi a jihar Katsina kamar yadda Kano take?
To aini na daɗe ina bin gwamnati a kan a zo a gina mana censorship board. Mun yi magana sosai hada mai girma gwamna ma, ni baki da baki mun yi magana da shi. Ya tura mu information, mun je mun yi magana da director da su commission da kuma duk mun yi maganganu da mutane daban-daban, amma dai Allah ne bai kawo lokacin ba. Ai idan aka gyara, ni yanzu yanda na tashi ban gaji waƙa ba. Idan ɗana tashi ya ce yana so ya yi, zan ba shi shawarwari, amma kuma ba zan hana shi in ce kar ya yi ba. To kaga idan mu mun bari yanzu wannan lokacin dan samu wata damuwa, ya kamata masu tasowa Su kuma su zo su iske an tsaftace hanyar, domin kowa, har malami wanda ba ya sauraron waƙa, ya saurari waƙa saboda ta zo da wani saƙo wanda zai faɗakar. To kaga idan aka gyara, mu ma da an gyara ma 'ya'yanmu.